المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بنورك أشرق الإيمان فينا ولم يترك ضبابا أو حجابا. فبدد ظلمة الأهواء عنا وأطلق في دياجرنا الشهابا، وأطلق في دياجرنا الشهابا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yau Lahadi 7 ga watan Rabi'u Thani.
14, ci gaba.
7 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1437 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 17 ga watan 1 shekara ta 2016 miladiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
ثانيهما الطلاق البائن هي التي لا رجعة لها إلى زوجها الأول إلا بعد زوج آخر بعقد شرعي صحيح، ثم فراقها منه، ثم العودة إلى زوجها الأول بعقد شرعي جديد. لا يرث أحد الزوجين الآخر، سواء كان الطلاق في حالة الصحة أو المرض المخوف، ولم يتهم بقصد حرمانها، أو سألته الطلاق ثلاثا فأجابها، سواء انتهت العدة أو لم تنتهي. أما إذا اتهم بقصد حرمانها، كما إذا سألته أن يطلقها رجعيا فطلقها بائنا ورثته ولو انقضت عدتها، ولا يرثها معاملة لنقيض قصده. المرض المخوف مثل سل السرطان، الأمراض التي لا يرجى برؤها، وغير المخوف مثل وجع الضرس، الصداع، الحمى اليسيرة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jiya kun gan cewa ya ce hukumu irsu mu alkufaru ba'duhum min ba'd, mun gama da wannan. Shi ya ce mirasul mutallaka, saki biyu na, akwai saki ba'ina, saki ba'ina kuma malikiya sun raba shi biyu. Saki ba'ina na fafau, akwai saki ba'ina da wanda kuma bai kai wannan ba. Saki ba'ina da shi matan ta ji ta aure, da saki ba'ina da muka saki ta ba za ka yi komai ba, amma za ka iya daura mata aure. Na fata kuna gane wannan karatun. To shi ne ke cewa mace in an sake ta saki raji'i za ta iya cin gado ma dama tana cikin idda, iddan da zai sa a mayar da ita ba ta gama idda ba. To mun karanta jiya wannan. Shi ne yake cewa a talaka ba'ina hiya lati la raja'ata laha ila zawjiha al-awwal. Duk mace da aka sake ta saki ba'ina ba komai zuwa wajen mijinta illa ba da zaujin ukhra bi aqdi shar'i sahih. Shi ta ji ta aure wani wuri kuma aqdi sahihi na yake nufi an yi dukuli da ita, an sadde ta a shar'ance kafin ta koma wajen mijinta. Na fata kun gane. Summa firaka minhu, shi su sake rabuwa. To wannan lokacin summa audat ila zawjiha al-awwal, to wannan lokacin ta koma wajen mijinta na farko. To wannan shine aure ake kira auren sahihi, wanda na farkon ya sake ta to har ta gama idda bai dawo da ita ba. To shi ta ji ta aure, auren kuma da ta yi ya zama sahihi ne, ba aure ne na kuskure ba. Da aure ne na kuskure To ba zai dawo da ita ba. To abin da yake so ya ce da kai a nan, mijin da an yi saki na ba'ina ba dalilin da in ya mutu matan za ta ci gadonsa. Wannan shi ne saƙon wali, saki ba'ina. Abin da ke sai ce da kai, mutum ya saki matansa saki ba'ina, ta ji ta aure, an daura aure, shi mijin na biyu ya sake ta, da ya sake ta bai sadde ta ba, shi kai mijinta na farko ka aure ta, ko ka mutu ba za ta gaji ka ba. Na fata gane ku dan rage wannan abun kadan ko. Shi ne ke cewa akdin shar'iyya sahiha. Da Allah ku fahimci wannan kadiyya. Mutum ne ya saki matansa, suna da 'ya'ya, shi ta yi zuciya ta je, bayan ta gama idda ta je ta aure. Can da aka akdin nan, shi ta yi tusu ta yi bori aka sake ta. Aka zo aka bincika, ashe ba ta yarda da ta can ba, kawai sun kaɗe ta ne. Shi ta zo, shi ta aure mijin na farkon, shi mijin farkon ya mutu, to ba za ta gaje shi ba, saboda nan ba akdin sahihi shar'i ba ne.
Na'am. Na'am.
A cikin kwanan na taba aura ma ɗaya abin da ya faru kenan. Wata ta zo nan ba ce daga Makka aka haife ta ba, cikin harami, lilladabi da hijabi. Shi ta zo, ashe wani almajiri ne ya sake ta, tun da almajiran suna da yawa, in sun zo da iyalansa zan gane ta ne, ita ta sani ba san ta ba. Ashe wani daga almajiranmu ya sake ta, to tana san manna wa salwa a wancan auren farkon. To da ta zo nan tana zuwa gona, ta ce ita ɗaliban ilimi take nema, ban san ta ba. Ashe ɗaya daga cikin ku ne masu kuɗi a cikin kukun saka, tana so ta koma, kuma shi ta ce duk duniya na ba wanda ta sani, ita ba kowa ce, tana tare da ubanta, amma kuma ita abin da ya sa aka sake ta saboda sunna. Wali ku ji yadda aka hada ni da bala'i. Ita gidansu ba sa so ta yi sunna, don haka aka sake ta. An sake ta don sakin wulakanci da dan da take rikewa. Wata nan za a sha nono ba daɗi, shin buge-buge a san wani abu a bata. Ashe duk wani fone ake mu a zahiri ban sani ba, tunda ba zan iya gane ba karon kallawa. Kana kana na lallaba cikin ku, kuma wani na samu na ce je ya aure, ce malam ba da sadaki, ni na ce zan biya. Ya shi kuma ya je zance shi ya kamu. Aka zo burburbur aka daura auren. Aka daura auren, ana daura auren ta ce aje a kama hotel. Wannan ya ce wai wani irin hotel zam kama ne? Ahlus sunna ne. To ana aka fara yayin abubuwan. To in gaya ma dole ta nemi saki ko haɗuwa ma ba su yi ba. Shi kuma ta shiga ta zo tana bori ta koma mijinta na fiye. Shi daga baya mangana bayyana. Ina kiran mijin farkon wanda ya sake ta, ya ce wallahi malam ba zan iya dawo da ita ba, ta shiga da ni ko ta ina. Na kira mijin na biyu, na ce me ya faru? Ya ce wallahi ranar aka dawo ga abin da ta gaggaya mu. Karon kallawa yaudara ba kyau. To irin sa ne mala yake cewa ya ce bi akdin shar'iyya sahiha, she an daura aure na biyu ya zama aure ne daga gaske. To shi ne miji na biyu ya sake ta, ya dawo kai na farkon ka aure ta, to wannan lokacin za ta ci gado in ka mutu ka bar ta. She ke cewa la yarisu ahadu zawjayn akhra, ba wanda ɗaya daga cikin mazajen wanda za su ci gado a junansu in sakin ba ina ne wali. Ku dinga hada shi da kalman farko, la yarisu ahadu zawjayn al-ukhra, ba wani daga cikinsu wanda saki inda ba ina ne, ko tana cikin idda ko ta gama idda, ba wanda zai ci gado a junansu.
Sawa'u kana talaka fi halatu siha, ko wannan lokacin mijin ya sake ta ne mijin halin lafiyansa kalau, aw marad mukhawwifa, ko kuwa an sake ta ne mijin ya sake ta ne lokacin miji na cikin wani rashin lafiyan da ana tsoron mutuwansa. Za ku yi mamaki wannan bayanin, domin mutum da yake rashin lafiya wanda ake jin tsoron wannan rashin lafiyan ya saki matansa, akwai alama tambaya kansa.
Na'am.
A shar'ance la'anar mugunta ne,
Ana son kar ta ci gaba.
ina so ne karta ci gado. To wannan shan bincika, saboda ba yi mugunta a shari'a musulunci ka zaman lafiya.
Na'am.
Duk mugunta ba shi da na asali, mugunta ba shi da wurin gindin zama cikin addinin musulunci. To shi ka ji yadda yake magana, ya ce amma da shirci walam yuttaham bi kasdi hurmaniha, ina rashin lafiyan nan sakin da ya yi ba tuhumance shi ba don ya sake ta ne don karta ci gado. Na fata kuna gane wannan. Amma aka tabbatar cewa ya sake ta ne don karta ci gado, to ko ta ji ta wurin to mijin ya mutu sha raba ma gadonta, in ji malikiya.
Na'am.
Namu na gida za maka hukunci ne, ka sake ta ne don kana cikin rashin lafiya, amma ba ka so ta ci gado. Bincika ka aka gano haka ko cikin zancenka, to ko ta bar gidan ta je ta aure wani wurin za ta ci gado. Wasu maza bana sun ce za ta ci gado ma dama ba ta yi aure ba, amma malikiya sun ce ko aure ta yi shi ta ci gado.
Kuma shi ya fi rinjaye.
Eh?
Shi wanne ya fi rinjaye?
Ni na fi ringa da malikiyan ukuba ce,
Na'am.
ukuba ce. Ha kawai kuna zama da ita lafiya, kuna zan zama da lafiya, to me ka ta cusa matan nan? Gaskiya Qur'ani ya riga ya gama da hadisi manzala. Mutum zai ringa kallo sha'anin matan to ba zai aure ba. Wata nan ka tashi saki zaka sake ta da mamanta da duk dangi. Wata wani basudani ne ya sha zaba waje iyalin, sai gan wani kuma yana faɗa da matansa, ce uktuluha. Don haushin wani duniya yake rikewa, to ina ga anko ake da shi, uktuluha. Saboda abin da ya samu wance yana ga ya same ta, maka da an kure ai ka kaya abu ne ba daidai ba. To amma kuma an kure shi yafi shi sai na daga cikin hajjatul wada. Ina wa masu da'awa yancin dan adam su doki hutuban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hajjatul wada na ƙarshe me ya fada game da zamantakewa? Wala ba sa karatu kuma ba sa ruwansu da addininmu, suna fahimci addininmu yadda suka ganda dama suka fahimta, kuma Allah shi harce su, kuma ba su isa ba. Daidai da dusen da muke takawa kwankwani na ba wani mahalukin da zai mana sakwa ƙwaya ɗaya daga ture da gabas da yamma da arewa da tsakiya a harci dutse ƙwaya ɗaya, baranta wannan saman da ya saya biduni imad, da wannan tauraruwan da watan da yake tafiya da garajen girgijen da yake ta tafiya da oxygen da muke shakawa da wannan kasan da aka shimfiɗa mana da ruwan da Allah ya riƙe shi a kasa da iskan da muke shakawa da irin ranan irin yanayin ranar da yake tafiya kuma da itatuwan da suke fita da canjin zamani, ba wani mahaluki ne ya yi shi ba. Kawai yanzu zuba da wannan in bi ka kai mai zato, wani mai gashi rarrabe gashi da tunanin hauka-hauka, in sake Allah kama ka don ka karanta geography da philosophy. Ya wannan shine ranar hankali na tabe wannan ƙarshe. Mutum fita wai dan adam akwai yanci. To wai hace ka yanci nawa ye? In ba mutum maukaci ba, ka kalli sama da ƙasa, ka tambayi Turai da Birta, tambayi Turai da arewa da kudu da yamma da China da kowa, wai hace wannan tauraron, duk kafircin zai ce Allah ne. To shikenan, shin bari Allah kai da kawai an hace ka ne, mace ne ta yi cikinka, za a zo a durkusa a haife ka da gashi juku-juku, don ka iya surutu shin sake Allah abin da nake ciki, kasan fa, kasan da muke takawa kowa yake rikewa ba wanda ya sani ya yake kasan ya ake yi. Kun zo kun ce juye yake, mun yarda ina juyewa, to wa yake riƙe juyewa? Doki agogon ka riƙe sai a sama, ina wa yake yaya?
Sake shi ka gani, ba zai faɗi ba. Yawan nan nauyin kasan juyewa yake, wa yake riƙe shi? Kun ce mu haka daga birni muka zo muka fita. Eh, sauran birane suna ce kishin jeji, a sake mai da su dan adam mu gani mana. To duk wannan a ce mu saki don tunanin irin naku, kuma kuna neman wani hakkin dan adam. To ga hakkin dan adam yadda Allah ke tafiya da shaninsa. Allah shi ya harce mu, shi ya san tosai. Yanzu yaro yana ciki, yaron ka na ciwon ciki na ka yake damunsa, shi da ta kuka ba wanda ya san me yake damu yaron ba Allah sa ba. Shi zai warke da kayansa. Duba mahaukaci a kofan cici asibiti, za ga yana kwanci kafansa ya kumbura, ba wanda zai yi wannan ba Allah ba. Duk abin da aka dokan da asibiti za a yi masa ba zai yarda ba. A zo kuma a ringa magana rahama. To shi sa Allah baya son fitina. Duk abin da kake gani tsarin nafa ka bota masa, ka kyautata ma mahaluki wanda kuke tare da shi. Shi na jinin yake cewa ko kuwa ausa alatu talaka thalatha fa ajabaha. In ka ga an barta ta tafi bata ci gado ba, ita da kanta ta sake ni saki uku. Kaga wasu matan sun gudu iska wali ne ma suke a sake ta. Wani cikin ku ai kun sani matan ta yi da abin nan da shi, ita lokacin na gan bai san mace ba, ya sake ta sakin farko. Shi ta ce shan baka iya ba, in ka isa ka kara ɗaya. Ya kara. Ta ce ai kai ba namiji ba ne, karasa. A sha abu yi ne masa kamar mutuwa ne, shi kuma maukaci bai sani ba. Da ya bar ƙwaya dan ya fi masa. Shi da shi mai kura kwaci shi duka ko ya kama kai. Saboda ita lokacin sheta ne ke wasa da ita. Ko rabin sakin ka saya nan wurin. To ya fi an zaba. Amma tana su ta gwada kanta gani. Kuma kana ta tafiya raka za ka kura kwaci. Ka yi nadama, ta yi nadama, ku je ina. Ci ausa alatu talaq thalatha fa ajaba sawa. In ta ya ce wannan ita ne ta nema, to wannan to ba komai. Shi yake cewa in ta gama idda ko bata gama idda ba, ma dama aka leka aka gane cewa da an sake ta ne domin ita ga abin da ta nemi ka sake ta, shi ka sake ta saki uku, ta nemi wani kare sake ta, shi kawai ka kura ƙwace ko ka sake ta dokar ta ci gado. To shi ne aka ce wa sawa in ta hatal idda aw lam tamtahi, in ta gama idda ko bata gama idda ba za ta ci gado ko saki uku ne. Na fatan gane. To wannan kasan meme ne ana fada rashin lafiyan da za mutu ba shafi rashin lafiya, ciwon kai ma zai iya kashe ka. Musaya nan wurin.
Ƙarshe fa malam cewa ka za su idda za su gado.
Bayan ta nema sakin da kanta kuma a bata gado?
Haka ka faɗa.
Eh, a'a, me suke ce? Ya ce kamar iza sa'atu an talika raji'iyan fattalaka ba'inan. Ba ka gane zance ne? Ya ce au sa'alatu atfina kan walam yatim bi kasr khurmaniha. Duba littafin, kar ka buɗe baki kana kallo na. To sheki ce au sa'alatu talaka thalasa fa ajabaha sawa. Ita ta nemi saki ko shi ka hamsa haka
Amma aka mata.
aka mata ba daidai ba ne, zaka yarda da ita ne? In ta ce a sake ta sake ko shi kuma ka bi ra'ayinta. Ina faɗa baka duba littafin ba za ka gane ba.
Ba malam, kuma ba gado malam ko?
Malam, abin da yake cewa idza sa'alat
A'a, ba ƙarshen ba can, ai ba mu je ƙarshen ba.
aw sa'alatu talaqa thalathan fa ajabaha sawa'an intahat al-idda aw lam tantahi la tarisuhu.
Shi me? Shi ne magana.
To.
Me wali?
A ƙarshe cewa kai za ta ci gado. Na ga abin da ya yi na.
A'a, na ce an hada hurman, in an hada hurman ha, in dai mijin ita ta nema a sake ta saki ɗaya, shi miji ya saki saki uku, magana da yana. Amma ita ma ta nemi ko nawa da ta nema, bai kamata miji bi ra'ayinsa ba. Shine nake gaya maka abin da yake akwai. Ba na shiga da ku cewa macin ta sake da kai kar ka bi ta ba. Eh, wannan magana nake yi. Ko da la'ala na yi tuntuɓe baki ne ba ku fahimce ni ba.
A cewa ba za a bata gado.
Ma'ana ba za a bi ra'ayinta ba, shine na ce ɗaya daga cikin saka ya ce kara, ai abin da nake kawo ma misali kenan.
Akan makalla, wannan jumla da ke cewa aw sa'altuhu talaqan salasan fa ajabaha.
Eh, ita eh, shi ya hamsa mata. Shi ya ce duk da haka sawa in ta hatil idda aw lam tantahi idda. Wannan in kana cikin rashin lafiya na kenan. To in ta gama idda ko bata gama idda ba, Mijin ya mutu za ta ci gado. Ma'ana ana sa ce da kai ko ta nemi saki uku bai kamata ka bi mata ra'ayinta ba. Daidai ne kuma tana cikin rashin lafiya, kana cikin rashin lafiyan da ake ji tsoron mutuwan ka sake ta. Wannan shine magana, shine atifi aka yi bayani. Ka gane? Walam yuttaham bi kasr humana aw sa'alatu talaqa salafa ajaba sawa sawa intahat al-idda aw lam tantahi. Ina fata an gane wannan karatun. To ko kuwa daidai na ganin dai haka mai littafin yake nufi.
Assalamu alaikum. Abin da yake nufi, halin da aka ce in ka sake ta kana cikin halin rashin lafiya, ka sake ta da himmar dan ka ta ci gadonka, sai ba za ta ci gadonka, ai za ta ko ka mutu za ta ci gadonka.
Gado.
Sai aka zo cin shin tambayar ka tai ka sake ta, sai ka biye mata sai ka sauta. To wannan tambayar da kai mata ta maka ka sake ni bai kore cewa ta ci gadonka ba. Dan me ka biye mata?
Saboda da ta ka sake ta ɗaya ko biyu, e ba laifi.
Eh, eh.
Amma me na uku? Ga karatu a kasa, ka bar karanta kasa.
أما إذا اتهم بقصد حرمانها، كما إذا سألته أن يطلقها رجعيا فطلقها بائنا ورثته ولو انقضت عدتها، ولا يرثها معاملة لنقيض قصده.
Ba na sa shiga karatun ne. Can da ka sake ta saki domin kar ta ci maka gado, ka sake ta. To in ko ta dawo, an dawo da ita, to in ta mutu, ita ka sake ta na domin ta rasa gadon, to ita za ta gaje ka, amma kai ba za ka gaje ta ba. Shi ne karatun farko. Kana gane wali? To a nan ne yake cewa amma iza tuhima bi kasad khurmaniha, an tabbatar cewa domin ka sake ta domin a hana ta cin gado. Shine sake maimaita karatun.
نعم.
Kamar iza sa'altuhu an yi tallika raji'iya, ta nema na sake ta saki ɗaya,
نعم.
fatallaka ba'inan, shi ka sake ta saki uku. Wannan shi can ne shi ma da ta nema kuma shi ka biya mata. Wa
ورثته.
warasatu, ita za ta ci gadon kakai. Walau in kadat iddataha, ko da ta gama idda, ita ba abin da ta nema ba ne, ko ta nema ba ka ce ka biya mata ba, inda saki uku ne.
نعم.
To amma ukuban da za maka kai ma, tun da kai ka sake ta dokar ta ci gado, ana maka fara shi ta mutu, wala ya risuha, shi ba zai ci gadon ta ba.
Gaskiya.
Kana gane wannan? Saboda eh kai kasidin kai kake so a rabu. Akwai hakki dan adam da ya kai wannan?
Wallahi.
Kun gane karatun? Amma malam bai gane ba. Kun gane yanzu?
An gane.
Ma dama kai farko karatun guda biyu ne. Ita ta nema sake ta saki, to ba a so a biya mata ita. Magana uku na nan. Ka sake ta na kana cikin rashin lafiyan da ake ji ma tsoron mutuwa, ka sake ta.
Na'am.
Shi aka maka hukuma ce a dawo da ita. To ita za ta gaje ka, amma kai ba za ka gaje ta ba. Shine jumlan farko.
Na'am.
Ba fito da karatun karara ba ne.
Na'am.
Haka ne kuma ta zo ta nemi saki, shi ta ce a sake ta saki, shi ka biya mata har saki uku. Lokacin ma ba yarda haka ba, tun da akaran aure annunka yake. Shi kuma aka zo aka tabbatar da maka sake ta na ana tuhumanka wannan. Da ake tuhumanka, halin tuhumanka kuma ba kai ka sake ta ba, nema ta sake yi. Ka gan can sake ne, nema ta yi ka sake ta saki ɗaya, shi ka kura kwaci.
Na'am.
Ka sake ta saki uku. To duk da haka in ta mutu kai ba za ka gaje ta ba, ita za ta gaje ka.
Na'am.
Shi ne karatun.
Na'am.
Na fata kun gane.
An gane.
Towa wannan misali almaridu mukhawif, duk wannan yana kawo maka rashin lafiyan da ake ji tsoro kamar abin da kansa da cutan ciki wanda yake kumburin ciki, wanda wannan kuma Allah shine mai yi. Ba lalle ba kowane ciwon kai mai kan kai mutum yanzu. To ku koma can Abin da nake so mu karanta yau dan shine ku koma safa 16. Alwarisuna wa adaduhum.
الوارثون وعددهم.
Su yan boko na suna ganin kamar yadda ake kasan Turai, in kana aure mace in kun rabu sha doki gidan da komai a mika ma matan. Eh, wannan akwai zalunci ma ciki. Ba yanci ba, ba daidai ba ne. Suna ganin diya aka yi a to don ba sa ɗauka gadon baki da su ringa ba matan, ba su da gado. Mace akwai lokacin za ku aure kai kana son ta, ita ba ta son ka, kuma ku rabu a ce a doki dukiyanka ka ba ka ba ta. Eh, shari'a ba haka ake yi ba. Shari'a ba haka aka yi ba. Wani ya zo nan a nan yake cewa tun da ya tafi na ba shawara bai zo ba saboda ya kamu da ita. An yi auren kusan shekara 2 kenan bai santa da yar mace ba. Duk an mata wazi, an mata wannan cici sham a sake ta. Shi kuma yana santa. Iyayen suna ci irke ta. Ita kuma ta ce lalle ba za ta yi auren ba. Shekara 2 a jere. Wannan in ya rabu da ita to ina da gida kuma sha ce don ya hauka. Ai ajini ba da abubuwa ake ajina na yin shi ne bisa ilimi da basira. Haka shara yake. Akwai lokacin da namiji bashi da gaskiya, akwai lokacin da mace bata da gaskiya. Ya za a yi mutum ya je ashe lokacin da ake wani ne ke masa zance a waje. Don na tabbatar shi saurayin ya kamu, na ce to ije ya kira yayinsa mu zauna. Shi duk ina sanin hanyar da zan yi matan ta zo gunsa. Yi izo ta zuba maka maganin bera ba ta son ka. Kuma za a yi zance sunna, mace ba ta son ka to ku rabu ku huta. Wannan duk wannan na fake wani ake yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da asuba ya ga mace tana jiransa asuba a cikin duhu. Menene ce ba na son wani? Eh, ita shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tambaye me yema me kaza, ya ga abun ya kai mutukar. She ce she kirawo mijin Sabit bin Kais. Sabit bin Kais mijin da take ce ba ta son sa. Miji na da martaba uku a wurin Allah. Farko dan ajanna ne. Shi Sabit bin Kais dan ajanna, ita kuma ta sani. Na bi shahidi ne, zai mutu akan shahada ne. Na huɗu mutum ne fasihi ne, ina hutuba duk abokan adawa sun zo suna ma manzo Allah sallallahu alaihi isa da fasaha da bayani, shi ke kare addini manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina hutuba ana jinsa da bayani da fasaha. Matan ta ce ba na son sa ya Rasulullah, raba ni filon da zai hada ni da shi akai ba na buƙata. Shi yasa kar ka gan ka dan bari gemu ka dan shi kenan matar ta sauraren ka. Shani mata daban ne. Karka ce wai ka karanta Bakara ba kai Ali Imrana ka ce mace kawai ta aure ka. Ita abin da take kallo daban. To wannan shine annabi mu sallallahu alaihi wasallam. Bai ce ya za a yi mijinki dan ajanna, ya za a yi, ya za a yi fasaha da bayani. Duk an zo ana fasaha, Laraba suna fasaha, shi ke Sabitu bin Kai, shi ke raddi. Shi ne aka sauko da aya la tarfa aswatakum fawqa sautin nabi. Ya je kulle kofansa ina kuka, ya ce ni na mutu na lalace, saboda na fita murya na in kan daga fi na manzo Allah na mutu. Manzo Allah ce a gaya masa dan aljanna ne. Amma mijin ya matan ta zo da asuba ta yi ya Rasulullah la ni wala Sabit bin Kais ba zan kwana kan filo ɗaya ba, raba mu. To a wurin kuma sadaki gona ma ka bayar. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai zaki ba da sadakin, ya ce zan mayar masa. Ha kawai kana zaune a nan kana cin dan waken ka, ta ce ba ta son ka, ka ringe masawa, shi ta fi sama magani. Kuma kawanta za su ba ta shawara kawai kashe ka kana zaune a can. Auren dole baya cikin addinin namu jama'a. Duk yanda aka auren dole babu, yarinyar ta ce ba ta son ka ko namiji ce ba ta, dan Allah raba su da wuri bil hikma. Saboda yanzu wanda suke zuga su baka san su ba.
Kawai ne za su zuga ta. Ya mene na rabu da shi mara ko a sa magani su zai sai mata maganin ma. A kashe ka ka zauna ka tafi yanka. Tun da ya tashi nan bai zo ba, ya kamu da ita. Ina sanin ba shawara je ya aure. To ya zan ba da shawara kai ka kai ba ta son ka. Ya za ya daura aure shekara 2 ma jama'a? Wannan cikin sanyin da ake goranci ya dame ka sati da yamma ba sha bala'i da abin zai faru faru ba. An kawo ma ka sha wahala malam. An zo ranar farko ta kira na biyu ta kira na uku ta to me za a yi? Ba shi duk arabu ba? Addu'a. Kaji irinsu. Kaji irinsu. Yan birni kenan. A yi addu'a. Ya addu'a in ce mai Allah ya gyawa hankalinta. To Allah ya gyawa hankalinta. Kai. Allah akbar. Wa ya sani? Allah shi ya san kowa ya ne. Ni dai ba na zuga ku ba ne, amma ba na so a cutarwa. Ba daɗi cutarwa. To bismillah.
الوارثون وعددهم. عدد جميع الوارثين 25 من الرجال والنساء. عدد الوارثين من الرجال باختصار 10، وبالبسط 15.
Ha.
15.
Wai na ji wajen Fulani kai karatu ne?
وهم الأب والجد والابن وابن الابن والأخ الشقيق وابن الأخ الشقيق والأخ لأب.
A ya zaka ce wa ibn akhun, wa ibn akhi ko wa ibn akhu?
وابن أخ شقيق والأخ لأب وابن الأخ لأب والعم الشقيق وابن العم الشقيق والعم لأب وابن العم وابن الأب لأب والأخ لأم والزوج والمعتق وعصبته والمعتق
A ya zai zama muta ko mu'tiku ne fa'isim. Kana ƙoƙari ma ba wa Allah.
وعصبته المتعصبون.
Ya zai wa asabata wal mu'tiku shi wa asabatuhu dai.
وعصبته المتعصبون بأنفسهم. إذا
Iza iktama.
اجتمع جميع الذكور لا يرث منهم إلا ثلاثة، وهم الأب والابن والزوج.
Ku ja ƙarshe layi wa hum abu wa ibn wa zawj. Ku gyalla kan ƙarshe wannan jumla. Wa hum al abu wa ibn azawj. Ku gyalla akan wannan uku. Kana ce kabara gardi, kabara dan boko ne fa. Cin rani ya zo. Dan boko ne kuke gani. Ba ni wannan. Ya yi ƙoƙari dan boko ne kinni. Ya zo cin rani ne kuma ya fi ku. To, kuna gane wannan? Ike cewa suwaye masu gado, inda mutum cikin dangi ne baki ɗaya, maza da mata mutum 25 suke cin gadonka. Ku saurare ku ji, a duk dangi uwa da dangi uba mutum 25 suke cin gadonka wajen fuskan mata, wajen fuskan maza. Wanda suke tare da ke fuskan yadda muka fada, fuskan uba da fuskan uwa, ba wani sama za a duro ba. Waɗannan su za su gaje ka in ka mutu, in ka miƙe, in ka sake annu, za ka tafi lahira. Ya ce adadin jami'ar alwari suna 25, 25 ne dangi su suke cin gado. She dai wane baya na wane zai ci, wane baya na, ma mutum 25 ne maza da mata su za su ci gadonka, dukkan su jira suke. In ka sake annu ka tafi lahira su za su ci gado. Mutum 25 fuska uwa da uba. Ka sai mutum dangata ne. Duk waɗannan mutanen 25 su ne naka. Ina fatan gane. Ya ce mina rijal wa nisa, fuskan maza da mata. Kaga an ce maza kawai ne wali? Eh, dangi dole. Duk mutum da kake gan shi a ban kasa mace ne ta yi ciki ta haife shi. Ko Annabi Isa ne wanda ba shi da ba Allah bai ba shi uba ba, to tana da uwa. Saboda uwa ba ƙaramin ba inda za a yi a zaman lafiya mutum baya mutunta mata. Su suka haife kowa.
Ba yadda za a yi. Shi sabbi da ma kuke yin za a yi masallaci a samu dan su wali, a dan samu wani abin lalable a sa shamaki tsakaninku da mata. Duk wannan bidiyoyi ne, sananin banza ne. Ku bar shi yadda manzo Allah ya bari sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah haka ya bari. She ya kawo ka'ida guda biyu. Sahun ƙarshe na maza shirin sahu ne, farkon sahu na namiji na mata shirin sahu ne. Haka ya tsaya. Kalma ce irin na manzo Allah sallallahu alaihi don kowa ke yi kansa. Amma ka samu wani shamaki katu, a samu wani labula, ba wanda ya ce eh munafikai sun yi kafin ka zo. Allahu akbar, suna kallo. Amma duk da haka ba sa shamaki ba. An gama wannan. Da an bubuwan nan bidiyoyin yana da yawa. Yake cewa adadin wari suna mina rijal a maza bi iktisar an take tashi ashara 10 ne. Wa bi bastu hamsta ashar, mazajen da suke cin gado mutum 15 ne a cikin dangi, wanda su ne danginka. Ka yadda ko kar ka yadda, ka ce ka san shi ko a'a far'i ne, ai wannan dangi na sai ba ni yayi nisa da ni, su ne danginka. Ka ji su. Farko al'ab, uba, shi ne sababin samunka. Duk yadda za ka je ka dawo, uba shi ne sababin zuwanka. Allah ya sa kai ne kowaye kowaye. Shi saba irin wahalar da Annabi Ibrahim bai sha ba akan iyayensa. Ba yadda za a yi mutum zaman lafiya ina taɓa iyayen zai zaman lafiya rayuwa kare yake yi. Wallahi iyaye daban suke, daban suke. Farko a duk duniyan nan ba wanda aka sani shine aka so ka damu da shanin farko shine iyaye. Wannan shine farko wanda zai ce yana daga baya faɗuwa shi. Na biyu aljad, wanda ya fi baban naka kaka direct, shi ma matsayin uba yake. Mutum nawa kenan? Eh jama'a ku gane wannan, ku gane wannan. To bayan wannan soko ibn ƴaƴan da kuke fifita su fiye da uba. Wali, ai kana fifita ƴaƴanka ne don kai baba ne, to kai ma dan wani ne. Ku gane ka'idan ka huta. Mutum ya samu abinci, musamman irin ku, mahaifiyarta tana kawai tana cin kuka, amma shi ya zo ya gina gida nan da katu generator da salad da kwai da dankali, sha ringa tura ma uwan abin nan kuka da busasshen kifin da ake kawo daga Lagos. Ita bata san komai ba. Ta bata ce wanda take da asma ta ji mashi ta tafi lahira. Wallahi a kiyaye Allah jama'a. So nawa ne mutum na minista a Abuja, amma wanta tana zuwa kawai, tana zuwa tara ganyen kuka. Sai kake gan ba su albarkan ba yawa. Ya je ya gina gidaje na garari. Don ina ka uwan matan za ta tar da fitinan, uwan bata yar kawai ce tana face majina, da majinan ta haife shi, da majinan kin zo kika same ta, kika same shi. Ku ƙyale iyaye yanda suke, su suka haife mu. Ba yadda za a yi aulaka ta iyaye a zaman lafiya jama'a. Wani ya zo nan, ya zo nan Kano a fakirai, ya zo ya samu kuɗi, iyayensa suna nan kawai, amma baya so, matan ba ta so, tunda ita ta yi turanci daga jami'a ka aure ta, tana da digiri 2, uwan kuma bata da digiri ko da ko face bata yi ba. To ita ta haife ka da diyan da aka yi. In ba za ta mutunta ka kawo kayanka, ka mata wanka, ka yi mata komai, ku rabu lafiya. In ba ku rabu lafiya ba, la nan duniya wala lahira. Lokacin da kake cizanta da dare, tana so ta je gidan mijinta, kai mata kashi, kai mata cizo, ita tana da sha'awa, miji na neman ta, amma ta hankura don kai. Shi ba za ka kyauta mata ba. Haka uba da ake renawa. Uba yanzu duk baran tsiyan da ake albarkacin daren juma'a ba iyayen ba ne? Mutum je yi bara wulaƙanta shi a yi masa, ba duk iyayen ba ne? Ka zo A yi ciki shiga uban da mai mutuwan zuciya ne, ciki je yi bara, in haihu je yi bara. To ka gani da farko abin da Allah ya fara kenan. Wali wani ya haihu, to shi da iyayensa ma salam, eh, ni ma na da yara, ni zan kula da yaya. To ai kai ma ka ubanka ya kula da kai. To baba kajin first class da kaka, kuma kana neman rahama wajen kakanni ne. Wali in kana jin rahama, ba yanda zaka ji rahama jika she maman da ta haifi mahaifiyanka. A cikin rahama ita ce first class. In kana gan wanda yake ba ta so ka faɗi, wanda ta haifi maman naka a ciki kaka wajen fuskan uwa, to su biyun da wanda ta haifi babanka, a nan ne dan adam zai ji wani abu ana kiran rahama. Na fata an gane. To ibn ibn da ‘ya'yan da ‘ya'yan jikokinka wanda sun biyo fuskan ‘ya'yanka maza. Kana gane karatun? ‘Ya'yan da ka haifa maza, ‘ya'yan da suka haifa su za su ci gadonka. Amma yaran matanka su za su ci gadonka, amma sun je wani gida sun haifa, can gidan za a jinjina su ba. Shi da jikanka ne shar'ance, amma ai kabilan ma ba za ku zama kabila ɗaya ba. Ma salam, Dubai ne mata suke. Ta fito gidanka ta je gidan wani ta kyankyasa a kyan shi da a kira ka fa kaka, amma an fito da kankar za a yaki da kabilan mu zai bi baban nasa ne. Na fata an gane. Al'akhu shakik, to kagan waɗannan kagan tartibi ake yi, she an rasa da jikan nan jikokinka, jikan wanda danka namiji haifa haka ne har zuwa kasa. An rasa shi a koma kuma yan wantaka wanda da yanzu mutum na gan duk mutum da cikinsu da ya sun fi uba. To sha kuma shakik. Shakiki menene shakiki? Wanda uwa da uba ɗaya. To shi an rasa mutum nawa kafin su ci gado? An rasa baba, an rasa kaka, an rasa, za a zo kan kaka ma a ciki, an rasa da, an rasa jika. Sha kuma me? Yan wa kuma wanda ciki ɗaya. Kuna gane karatun? To amma yanzu yara suna gan cewa in dai cikinsu ɗaya ne sukan hada kai su yaki uban. Sun gan sun fi kusanci da uban. Uban shi haife ku duk yadda kuka kai, jininsa ne naku, asalinsa ne ku. Uba shi ne uba. Ibn akhi shakik kuma aka rasa dan wanka wanda cikin ku ɗaya, ba wanda zai ci gado shi ɗansa shi ma. Kana dan wanka cikin ku ɗaya, shi ka bar duniya ba kowa, shi dan wanka shakik, don su ne izarinka, su ne kariyanka bayan kariyan Allah, su kuma za su zo su ci gado. Na fata an gane. Wanda ba tarcibi ba ne. Akhul ab, shi shakiki shi ne ke bin ‘ya'yan da kakannin an mutu. To amma kuma aka rasa, to dan wanka da babanku ɗaya, ko kana da shakiki cikin ku ɗaya ya mutu ya bari ‘ya'yansa, to wannan ‘ya'yan ba za su gaje ka ba, wanda babanku ɗaya shi zai gaje ka. Wali kana gane makaratu? Yau waye karatun tafiya ke yi? Ka ringa duba littafin, za mu zo ma. Wanda babanku ɗaya, wanda yanzu duniya na mai da wanda ubanku ɗaya kawai aboki adawa ne, duk ƙofa ku ɗaya, mahaifiyanka sunanta Maryam, wannan mahaifiyanta sunanta Aisha, to shi a taligima gida. Wannan hauka ne. Wai a ringa cewa Annabi Yusuf haka haka. Eh, to sun yi sulhu ƙarshe. Quran ne fada ko? To me yasa ku ba ku sulhu ma yi? Ka mai mamaki, wai li abi a taligima. Ka gan yaro baya gani dan wansa, wai ɗakin su ba ɗaya ba ne. Lan uba. Ya ce wai Annabi Yusuf, to an yi sulhu ƙarshe, an yi tuba. Annabi Yusuf da yan wansa Qur'ani ya fada sun yi sulhu.
An yi juna
An yafe juna, sun yi tuba taubata nasu. Me yasa ku ba za ku yi ba? A ta dawama da adawa. Duba wannan abu iyaye mu mata. To, she me? Ka bar ka ringa taimaka mana.
Ibn akhi li'ab kuma da dan wanka wanda uba ɗaya da nan ne sai kuma zo in rasa duk waɗannan sha koma faffa. Faffan naka kanin uba. Kanin uba kuma zai zo kagan za zo al'ammu shakik wanda shi faffan naka shi da babanka uwa da uba ɗaya. Na fatan gane, amma gargajiya ba kyau. Babanka yana mutum kuna kawai ko yana da 'ya'yanka duk inda kakanku ya mutu to kanin baba shine zalimin zai zo kwashe ku baki da ya ci gadon kuma ya aure mafiyanku ya shiga da ku gone ta dukanku kuma ya ci gadon. Faffa mafi yawa ficinu wajen faffan da bashi da rahama zuciyansa. Babanku yana mutuwa shi aure mahaifiyanka ne, mahaifiyanka tana da dan fuskanta ina karɓa poda shi aure ta. To shi a ringa tafiya da ku gona, a ringa maka bulara kuma a ci a ci a ci a ci a ci a ci gadon duka. Kuma kai mangana yi shiru a daka. Amma duba ƙarshe inda yake. Amma gargajiya ne kana mutuwa shi a ce na fafa kaninsa shi zo i kwashe mata ya aura. Doki sadaki cinye sai gona kin i cinye. Taimako bulara ba gari ba dalili, gargajiya ne. Lakiyaye. To.
Ibn al-ammi shaqiq.
Ibn ami shakik. Ba tarcibi ba ne fa. Ba tarcibi ba. Wai ce oh da baka tare da mu ko? Ya sura Rafat wai ce. Do wani abin da ke ciki. Ba tarcibi ba ne jama'a. Za a gama do waye ne ya fi so suna ke kira nan. Ba wai ba tarcibi ba ne. Ambatansa ake yi. Wali na gaya maka cincini. Yauwa cincini baka tare da mu. Can ne farko farko farko. To, she me?
Al'ammu li abin.
Al'ammu li abi. Wanda faffa ne wanda shi da babanka uba ɗaya ne. She me?
Al'ammu ibn al-ammi ibn al-ammi li abin.
Da dan faffan naka. To an gane shi dai. Eh, ina zaune na ga mai shashayi ba ne.
Al'akhu li ummi.
Na je shashayi al'abul am.
Ibn al-ammi li abin, al'akhu li ummi, az-zawju.
Akhul um wanda maman naka ta taba aure wani gida, shi ta zo ta aure babanka, ta haifi a can. Waɗannan 'ya'yan da ta haifi a can saboda cikin ku ɗaya sukan ci gado
Na can wani gida?
Na wurin gida. Ai mala bari zumunci. Mahaifiyanka ta yi irin aure fitinanniya ce, ta je ta aure can. Eh wallahi ta yi can an sake ta, ta yi can an sake ta, ta kinkisa maka yan wa alhamdulillah. Su ma za su ci gado, amma yaushe suka ci gado zai zo. Eh, ka san wani wata zai tashi ma ina da yan wa guda gida guda uku, ta yi can an sake ta, ta yi can an sake ta, ta yi amma ta tattara ku, to duk yan wanka ne. Ma dama ciki ɗaya kuka kwana. Shine akhul um. Eh, akhul um. Kai jama'a, addinin musulunci ku kiyaye shi ku huta. To Azauj da miji.
Az-zawju.
Miji na cin gadon ko yaya. Kuɗin naira da aka bar shi an ci gadon, haka ne mace.
Al-mu'tiq wa asabatahu al-muta'assibuna bi anfusihim.
Eh, kuma da wanda ya saki bawa ya yanta bawa, to yanta bawan da ya yi wannan bawan da ya yanta ko ya samu kuɗi, to shi da ya yanta bawan shi zai ci gado. To da kuma wa asabatuhu da asaba wanda muka ƙirga, yadda muka ƙirga in baya na babansa zai gada. Shi mai bawa almu'tiku kenan. Shi na ake kira da 'ya'yansa da jikokinsa, fuskan 'ya'yan maza su ne muta'assibu na bi anfusin, su kansu gwamnati ne, ba sababi ne ka su gwamnati ne, ba rasa wani kafin su zo, su ma kansu gwamnati ne, su za su ci gadon bawan da ka yanta ya tara dukiya ba shi da 'ya'ya.
Idza ijtama'a jami'i adh-dhukuri لا يرث منهم إلا ثلاثة.
Ya ce to duk wanda ya ƙirga guda 25, in dai ka mutu to za a zubar da duka, mutum uku za su gada. Duka suna na da rai. Shewansu kuma su hana wansu cin gado. Shine mai farko, in ka mutu babanka yana nan, to ya hana kaka cin gado, ya hana 'yan wansa ciki ɗaya uwa ɗaya cin gado, ya hana wanda cikin ku ɗaya cin gado.
وهم الأب.
Ma'anan in ka mutu baban naka ya hana kakanka cin gado, baba yana na first class. Duk wanda suke hanyar maza zai hana su. Ya hana 'yan wanka wanda shakiki uwa da uba ɗaya, uba ya hana. Wanda uba ɗaya ba uwa ɗaya ba, uba ya hana. Wanda uwa ɗaya ba uba ɗaya, baba ya hana. An je wajen uwa kuma, uwa kuma ta hana mamanta, ta hana duk danginta, ita kaɗai da abin nan. To shi aya su shigo, to su uku za su ci gado, da iyaye da 'ya'ya. Kuma wanda ba za a kore su ba shine matanka ko ita kuma mijinta. To waɗannan mutane uku za su ci gado. To kuna gane karatun? Maza, al'ab zai ci gado duk mazajen, ibn ya da azaujin miji, bayan da za a zuba da miji. Yanzu matan suna da kuɗi ba sa gayawa. Naka nasu ne, nasu nasu ne. Shi sa wasu matan duk legiman da ake yi da su, ko kana da hawan gini, kana da cutan sukari, kana da cutan lemu ma, za ta hankuri da kai. Ma dama kana da motoci da gidaje Abuja, za a ringa lallashin ka don ka tafi. Ita tana ganin za ka mutu kwanan nan ta gaje ka, shi ta nemo ta aure. Ba ta ganin ita za ta mutu, tana jira tumuni. Mafi yawa mata suna ganin mu ne za mu riga su mutuwa. Kuma ina ruwan Allah da wani wani na tafiya katu da lafiyansa, wani kuma yana kwance shekara nawa shi ya gangaro take kuma. To waɗannan za su gaji. Na mutum ya mutu, mutum uku a cikin mazan za su in ya mutu ya bari uba, uba zai ci gado, da zai ci gado, miji zai ci gado. Su ne ba yin da za a yi, su ne magadan, su ne magada. Ko nawa ka bari, na fatan gane. To ci gaba.
عدد الوارثات من النساء بالاختصار سبع وبالبسط 10.
To mu saya nan, na gan kana nuna lokaci ko? To sai mu dan taba kaɗan cewa mata guda 10 ne, amma za a dunkule shi bakwai ne, bakwai, bakwai ne. In za a bas a buɗe shi su 10 ne. Farko al'um, uwa. Uwa za ta uwa ba inda za a kaɗe ta wajen gado. Ka gani cikin gone ya zo nan, wallahi ya takura mu, ta takura mu saboda ni ma ina tare da matata, uwa ta zo ta takura mu. Yaushe ta takura ma? Yaushe ka zama mutum ma har an takura ma? To an takura ma shi mene ne? A ita ne malam salam ji wani magana. Kawai ita yarinyan samun kacici yayi baka balaga kana salle salle. Ita ne ta sha wahalanta, a ce wai ta zo ta takura maku rayuwa. Haba jama'a, ya akwai rashin hankali. Akwai ficincinin uwaye wanda suna na ba abin da shi ta fitina. Ba shi ake gina ta gama aurenta ta zo ta zama gindin 'ya'yanta tana sake-sake take ba da umarni da tsinuwa, wannan ba da su ake mangana ba. Na'am, uwa ita ce shewa.
Aljaddatu min qibali al-ummi.
Ita ce mai rahama, mai fuska uwa, dangi fuska uwa, kannin uwa, yayi waɗannan. Duk yadda kake in kana son rahama zaka fi jin dimin na rahama gunsu.
Wa ummahatuha al-mudliyat bi inathin khulus.
Na fatan gane. Kuma wa ummahatuha da iyayenta wanda suke kusa da ita na mata ko ina suke, su ɗaya, su biyu, su uku, mudiliya ce wanda suke kusa da ita, mudiliya wanda suke kusa da ita. Wai in kaga Wata ba ta kai shekara 40 ma tana da jika. To da Allah ya raya ta kafin ta kai shekara 80 tana jikoki guda uku huɗu. To shine mudiliyatin bi inas.
Aljaddatu min qibali al-abi.
Eh, to kaka kuma wanda ta haifi uban.
Wa ummahatuha
Da ita kuma ita uwanta da uwa uwanta ta rayu, su ma suna cin gado.
Albintu.
Eh, to mata kuma ‘'ya'yanka mata suna cin gado, ba inda za a yadda su don sun tafi aure gidansu ne. Kar maza su zazzare do yaran mata sun ci gado, su ma daidai da su suke. Kai ka haife su duka, binti kenan.
Wa bintul ibn.
Eh, da ‘'ya'yanka maza in sun haife yaran mata, su maza ci gadonka. Kuna gane suna gida ne wannan. ‘'Ya'yanka maza duk yaran matan da suka haifa za su ci gadon kakansu. Kana gane karatun?
Wal ukhtu shaqiqa.
Da ukhtu ya matan da kai da ita uwa da uba ɗaya tana cin gado, yar wanka kenan. Eh.
Wal ukhtu li abin.
Eh, da yar wanka da uban naku ɗaya, ita ma tana cin gado. Ka gan duk abin da ake mangana na maza, mata sun shiga ciki. Jama'a ku gane karatun, karo wata ta zo ta sa lillibi tana turanci da Hausa biyu ta ce mata an danne hakkinsu. Ku gane karatun, ku gane karatun daga gaske.
Wal ukhtu li um.
Kuma karatun na billahi lazim ku ji tsoron Allah ku koya ma matanku. Na gaya muku shekaran jiya nan bakin ciki ya ishe ni. Wata yar shiya ta je wajen biki, shi ta tara mata ce lokacin da manzo Allah ya bar duniya shi yana Bakar baya nan. Saƙon kenan. Ka san mata suka ce wai ina ya tafi? Ashe shi na Bakar ba haka yake. Shi kenan fa abin da take so kenan. Wallahi shi anna sun adabe mu wallahi. To ina ranku da shi na Bakar me ya maku? Baya ne na tafi. Gidansa ne? Gidansa ne a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, makocinsa ne kuma baya ne yana gidansa. Amma saboda kin Allah da manzonsa, to ita na Aisha kirjinsa manzo Allah ya bar duniya. To ita ta fita hannunku? Lokacin da manzo Allah ya bar duniya, na Fatima ba ta bata nan. Shine ƙarshen duniya. Shi na Halima baya nan. Ba kowa gidan a bar ta suniyan da ake ce la ilaha illallah waye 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 malaika Jibril ya zo, duk wannan waƙoƙin da ake yi shi kwana shekaru 20 da ya wuce duk fakewa ne. Hadisai bai tab. Na Aisha ta kaɗai na ɗakin. Za a biya hadisai waɗannan tasuniyan da suke a kawo hadisi ba sanadi. Ina muke ne?
Wal ukhtu li ummi.
Hai, akwai wuri? To mu tsaya mana, ina za mu tsaya? Kana dan kada kada kai, ina za mu tafi? Mu tsaya kan adadin warithuna mina nisa ko? Eh, sha shiga nan wurin. Na maimaita don ku gane karatun. Ba duk gado duka za a yi ba, ku tsaya ga wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi Muhammadin.
ألست المصطفى خير البرايا وأكملهم جمالا وانتسابا. بحبك قد زكى قلبي وطابا ورق فجاز بالوجد السحابا. ألست المصطفى خير البرايا.